A kullum ababen mamakin mutanenmu ba sa ƙarewa. Abubuwa masu ɗaura kai, abubuwa masu ban dariya, abubuwa masu ban haushi a kullum ta Allah sukan fito. Duk da ke a 'yan kwanakin nan irin waɗannan labaran sun lafa. To amma dama haka sha'aninsu yake. Lokaci bayan lokaci sukan taso su ta maimaituwa, a wani lokacin sukan lafa, sai kuma bayan an saki jiki wani lokacin kwatsam sai ga irin waɗannan abubuwa sun dawo. Wannan wani matashi ne wanda abokinsa ya mutu kuma yake ziyartar kabarin abokin nasa. Ƙarshe dai ya kasa haƙura har sai da ta ga ya tono kabarin wannan aboki nasa, ya zuba ƙasusuwansa a cikin buhu yake yawo da gawarsa. A cewar safa, tsananin soyayya da yake wa abokinsa ce ta sa ya aikata hakan yayin da yake ganawa da jami'an tsaro. "Ba zan iya jure rashin ganin abokina ba," a cewarsa. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin abin da wannan matashi ya furta shine haƙiƙanin so? Wannan shine tambayar da shi jami'in tsaro ya yi yayin da yake tsokaci game da wannan batu.
Har ga Allah, ni dai na je ni makabartanmu, in je ni makabartanmu in ga sabon kabari. Tun ina zuwa in je ni in gan shi, in je ni in gan shi in tafi. Wani lokacin da rana, da yamma, da safiya, lokacin ina yawan zuwa, ina zuwa ina kallon kabarinsa in tafi. Tun ina zuwa in je in gan shi, har zuciyata ta raya mun ture shi. Eh, turi kabarinsa, in ciro sassan jikinsa, sabiya da kawai ni kawai ko da yaushe in na kalli wani abu kawai ni abin da ya sa in ciro na faɗa maka, ni babban buri na kawai bani so in ga ina wannan ɗinsa ne kawai. Kewansa da nake yi ne yasa kawai in ɗauki ƙashinsa ina yawo tare da shi kawai a matsayin kawai in na kalli wannan abun kawai shine kawai nake gani.
To mutum ya mutu, wanda soyayya zaka masa? Ai mutum da ya mutu ba wani wanda yake son sa sai Allah da ya halicce shi. So kai da ɗan adam, wani soyayya zaka masa wanda ya fi wannan?
Laifin da na aikata akan abokina ne, magana ta domin Allah, na wanda ni kaina ban taɓa tsammanin cewa haka za ta faru in zo nan ba. Sabiya tun da nake a rayuwata ni dai ban taɓa zuwa nan gurin ba, har ga Allah. Amma ni ma ina roƙon alfarma da a taimaka min in maida shi don Allah.
To me abin da ya faru? Gaya mana labarin.
Abin da ya faru, ni dai na fita neman kuɗi, shi ma ya fita, akan za mu dawo lokacin da in za a yi sallar azumi, kowa zai ɗan samu kuɗin da zai ɗan sai kaya, ɗan samu kuɗin da zai ɗan yawo dai a ɗan cikin gari hakan nan da kuma ɗan
Ina kuka fita neman kuɗin?
Ni dai na fita dai Fatakwal ne, amma shi ko ban san wane gari ya fita ba, sabiya na riga shi fita, har ga Allah. Ni kuma da na fita sai na ji labari cewa ya rasu, amma accident ya yi. Da ya accident, ni kuma da ya ɗauko ƙafa in dawo garinmu, in dawo garinmu, har ga Allah ni ban gan shi ba, ko ban ga gawan shi ba. Har ga Allah ni dai na je ni makabartanmu, in je ni makabartanmu in ga sabon kabari. Tun ina zuwa in je ni in gan shi, in je ni in gan shi in tafi. Wani lokacin da rana, da yamma, da safiya, lokacin ina yawan zuwa, ina zuwa ina kallon kabarinsa in tafi.
Wannan kabarin an ce ma nashi ne?
A'a, ni dai da aka ce an kai shi washe gari da na je ni sai na ga sabon kabarin. To da in ga sabon kabarin sai in ji a raina kawai shine, sabiya da ai ba a jima da kai shi ba. Har ga Allah ba ni da garantin cewa shine, magana ta domin Allah, baran ɓoye muku ba.
To me kake zuwa ka yawo a jikin kabarin?
Ni dai kawai dai in je ni in tsaya ne, in tsaya, in tsaya, in tsaya, in ƙare mai kallo, in tuna abin da muka, abin tarayyar da muka yi da shi, ko ba haka ba. Sabiya da har sana'a mun yi tare da shi, rayuwa mun yi tare da shi, ɗaki ɗaya, falon mu ɗaya. A rantse da Allah, tun ina zuwa in je in gan shi, har zuciyata ta raya mun ture shi.
Ka tona kabarin?
Eh, turi kabarinsa, in ciro sassan jikinsa, sabiya da kawai ni kawai ko da yaushe in na kalli wani abu kawai ni kawai ina kallon sa. Kawai wani abu kawai gani nake yi yana tare da ni, da Allah na Annabi kar ku raba ni da shi.
Kenan a iya cewar shaƙuwan da kuka yi da shi ne yasa kake zuwa jikin wannan kabarin?
Gaskiya ne.
To me ya zo maka a ranka na ka tone kabarin ka riƙa yawo da kana tunanin ka tone shi zaka da ka tone sai ka ga me?
Dan tona shi, gashi nan na gani na ga ƙasusuwansa, amma ban isa in ware cewa wannan ƙashin ta ina yake, ta ina yake ba. Ni dai na ɗauki wani sabiya da gashi nan duk ya ɗan faffara samun matsala ma. Duk ya ɗan rirriɓe, likkafanin shi ma duk ya ɗau ya samu matsala. A haka ne na ɗauki wani abun ke yawo da shi.
Ina yawo da shi ko ina, duk inda nake ina tare da shi. Wani abin da kake gani ni ma.
To amma kai babban me yasa ka ciro wannan ƙasusuwan shi?
Ni abin da ya sa in ciro, na faɗa maka, ni babban buri na kawai bani so in ga ina wannan ɗinsa ne kawai. Kewansa da nake yi ne yasa kawai in ɗauki ƙashinsa ina yawo tare da shi kawai. A matsayin kawai in na kalli wannan abun kawai shine kawai nake gani.
To da ka tono ƙashin nasa, ya ɗebe ma kewa?
Har ga Allah na ji daɗi a raina ni dai a wannan lokacin, amma a yanzu haka kan na yi nadaman yin hakan. Na roƙi alfarma kuma ina so in maida shi don Allah.
Kana shan wani abu ne? Kana shaye-shaye ne?
Ni dai ba abin da nake sha. In ce ga lokacin ba, ban san ce ga time ɗin ba. Amma Eh, sabiya da kawai bani so kowa ya ganni, sabiya da kawai za a ce ai na je na toni kabarin abokina, sai gashi Allah ya tona mu asiri.
Amma dai baka je da rana ido na ganin ido ba, me yasa?
Kowa ya ganni.
Kenan dai na fahimce ka, kai kanka kana jin cewar da lokacin da zaka je tonon kabarin kana jin cewar abin da zaka aikata ɗin nan ba daidai ba ne, har kai kake gudun kar mutane su ganka.
Kawai ni dai a burina a wannan lokacin bana so kowa ya ganni, sabiya da in na ɗauke shi bana so kowa ya san cewa yana ma gurina wannan abu nan. Ni dai a raina na san cewa yana gurina, amma bana so kowa ya sani ne.
Ana raɗe raɗin kama akwai abin da kake so ka cimma ne ya sa ka je ka tono wannan abubuwan, ya za ka bayyana?
Gaskiya ni ba wani buri a raina ni dai.
Ba wanda ya sa ka je kai wannan abu?
Wallahi babu wanda ya sa ni.
To amma me yasa sai kabarin shi wannan abokin nakan ka je ka ciro?
Sabiya da tarayyar da muke yi da shi.
Kafin kai, ka taɓa jin cewa wani waɗanda suke tarayya da wani ya mutu wani ya je ya tone shi?
Ban taɓa ba, ko ban taɓa jin wani wanda aka ce ya toni kabari ba, ban taɓa gani ba.
Amma kai yanzu har kai hakan kana ganin hankalinka daidai yake da sauran mutane?
Gaskiya ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
Allah sauwaƙe.
Mu faɗi wawa ne, ai miji ba zai iya zama wawa ba. A ta jawabinsa ya ce shi yana aiki a garin Fatakwal, ya ji labarin rasuwan abokinsa, ya taso tun daga garin Fatakwal ya garzaya ya zo garin Bauchi, ya wuce Darazo. Kash, sai aka same shi a kabari, ya je yana tona kabari, ga kwakwalwar mutum kuma ga kayukan mutane, ga hannukan, ga skeletal ɗin mutane har suna wari a hannunsa, kuma aka kama shi red handed da wannan abu. To abin mamaki shine shi a jawabi ta bakinsa akan cewa soyayyen da yake tsakaninsu. To mutum ya mutu, wanda soyayya zaka masa? Ai mutum da ya mutu ba wani wanda yake son sa sai Allah da ya halicce shi. So kai da dan adam, wani soyayya zaka masa wanda ya fi wannan? To kwamishinan 'yan sanda ya sa kafa ya shure wannan abin da ya faɗa, kuma muna nan muna yin binciken kwaf mu san dalilin da ya sa aka same shi a wannan makabarta. Ba don komai ba, saboda in ka duba yanzu zamani ya canja, akan samu yara masu ƙananan shekaru suna cikin tsafi. To muna nan muna cikin fada da bincikenmu, in muka same shi da wannan za mu gurfana shi gaban kotu, kuma kotu za ta yanke mashi hukunci bisa daidai da laifin da ya yi.
To hakikanin gaskiya, idan wani makusancinka ya mutu, mahaifinka ne ko ɗan uwanka, miji ne ko mata, ko ma dai wane ne daga cikin makusanta, matuƙar soyayya da kake masa soyayya ce ta gaskiya kuma lafiyar kalau, kuma ka yi imani da Allah da ranar lahira, ka san cewa babu abin da yake buƙata na gudunmawarka, babu wata soyayya da zaka nuna masa irin ka yawaita yi masa addu'a, domin ka san cewa alaƙa ka da shi ta riga ta yanke. Kamar da shi jami'in tsaro ya tambaya cewa wace irin soyayya ce wannan, wace soyayya za ka yi da wanda ya mutu? Hakika duk wanda ya riga ya mutu, alaƙa ta riga ta yanke ta wannan fuska ɗin ta mu'amala, sai dai addu'a kawai ga wannan mamaci da fatan kai ma ka cika da imani. Sai dai akwai wasu 'yan tambayoyi, shine shin wannan matashi an bincike kwakwalwarsa an tabbatar lafiyar sa lau? Duk da yake na san dole sai jami'an tsaro sun yi wannan bincike. Haka zalika dole za a iya yin bincike akan shin ba canja magana yayi ba. Misali, tono wannan aboki da yayi, shin ya ɗauki lokaci yana yawo da abin ba tare da ya yi ɓoye-ɓoye ba har mutane suka gane me aka ankare?
Dole za a yi wannan tambaya. Idan ko ba haka ba ne ba, a kawai an gan shi da buhu yana yan ɓoye-ɓoyensa ya fake da wannan, to za a iya cewa ta iya yiwuwa akwai wata manufa, wata idan an tsananta bincike a samu hakan yana da alaƙa da wani sihiri sihiri, ma'ana bin bokaye. Wannan shine abin da dole jami'an tsaro sai sun yi bincike a kai, sannan su gina hukuncinsu a kai kamar da ya ce za su hukunta shi wannan bawan Allah. Haka zalika dole za a iya bincike kuma ma dai a likitance, shin babu ciwon damuwa da ya kama shi wannan matashi? Domin hankali ba zai ɗauka ba lafiyayyen mutum mai hankali ya iya zuwa ya tono kabarin wani saboda kawai yana son shi. Da jimawa ana ba da labarin wani mutum da matarsa ta mutu, ya zautu, sai sa ɗaya matar tasa ta dafa abinci ta zuba masa, ya je kan kabarin ta ya jima yana jira, yana cewa ki tashi ki ci abinci. Idan ya ga lokaci ya ƙure masa, dare yana yi, sai ya juya abinci akan kabarin ta ya ce gashi nan, in kin tashi kya ci sai gobe. Haka gobe ma zai maimaita. Sai da aka dage da yi masa addu'a sannan ya dawo hayyacinsa. To kaga wannan rashin lafiya ce ta ɗin ƙwaƙwalwa ya samu sakamakon buguwa da yayi da mutuwar matarsa. Da haka shi ma wannan dole ne za a aiwatar da bincike a kansa gabanin azartar da abin da yake na hukunci a kansa. Duka ma dai babu abin da zai sa a hukunta shi sama da bayan bincike ta bayyana cewa ya yi hakan da wata manufa ta neman duniya. Duk abubuwan da ya aikata sun fi kusa da taɓuwar ƙwaƙwalwa ko kuma wato ciwon damuwa. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.